Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كذب الفؤاد ما رأى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما كذب الفؤاد ما رئي. Ubangiji yana gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ma kazaba al-fu'adu ma ri'i, abin da annabi ya gani ɗin nan da idonsa na zuciya ko da idonsa na ka, ma kazaba bai zama ƙarya ba. Duk abin da annabi ya faɗa duk gaskiya ne, duk abin da ya faɗa mutane ya gani gaskiya ne. A nan hadisai na neman na maganar Isra'i da Miraji wanda suke fitowa ta ɓangaren Ummul Mu'minin Aisha suna cewa annabi bai ga Allah ba. Tana ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ya yi ƙarya. To amma Abdullahi ibn Abbasin ya ce ra'ahu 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 har sau uku, ya gan shi ya gan shi, kuma kowa da hujjarsa. Ita Ummul Mu'minin Aisha lokacin da aka Isra'i da Miraji ai shekara ta 8 ne, tana gidan babanta. Shi ko Abdullahi ibn Abbasin almajirin Sayyidina Ali ne. A taƙaice dai ita Ummul Mu'minin Aisha idan ta yi magana, magananta ya saba da maganan manyan sahabbai ba su sallama mata ba, to za mu gane karatun yana cikin rabin da annabi ya faɗa ne. Annabi ya ce khuzu nisfa dinikum an hadhihi al-humaira, ku karɓi rabin addinin ku wajen wannan macen nan ja. To ashe tun da rabin addini za a karɓa wajenta, abu da duk bai faɗo cikin rabin da ta samu ba ta san shi ba, yana cikin rabin da ba nata ba ne din. Tun da ce bai ce khuzu dinakum ba, khuzu nisfa dinikum an hadhihi al-humaira. Tana cewa duk wanda ya ce annabi ya san gaibu yayi ƙarya. Tana ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah yayi ƙarya. To duk wanda yana da cikin rabin abin da bai iso wajen ta ba din ne. Kuma ilimin gaba ɗaya, in ji Abu Huraira ya ce na rawaici hadisai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai na kasa karatun kashi biyu. Kashi ɗaya shi nake gaya muku kullum a cikin jaka ɗayan, jaka ɗaya kuwa na sa ƙarƙashin cinya na danne, idan na faɗa za ku yanke mini wannan maƙogoro. Saboda haka akwai ilmul khususiyyati da ilmul umumiyya. Duk abin da ya ce na dole ne annabi ya bayyana, ya bayyana wa kowa da kowa. Abin da kuma ya zama na khususiyya, wanda aka yi masa izini ya gaya musu ya gaya musu, wanda kuma aka ce ba yadda a gaya musu ba a gaya musu ba. Saboda haka ne ma ka zabar fu'adu mari afatumarunahu ala ma yare. Yanzu za ku yi ta jayayya da annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da yake gani, wato abin da yake gani. Ashe tun lokacin da ya je fadan Allah ya ga Allah, bai daina ganin Allah ba kenan. Shi yasa aka ce ma yare ba ma ri'e ba. Afatumarunahu ala ma yare, ba a ce afatumarunahu ala ma ri'e ba. Kwa yi jayayya da shi akan abin da yake gani.
ولقد رآه أخرى عند سدرة المنتهى.
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. Yadda ya ga Jibrilu akan yadda Allah ya halicce shi a ƙasa, ya ga fukafukinsa ɗaya ya rufe duk duniya gaba ɗaya, da annabi ya yi mamaki, Jibrilu ya ce, kana mamaki ne? Ai Israfilu fukafukinsa 600 ne kamar nawa, amma fukafukinsa ɗaya ya kai nawa 600. Kamar yadda ya gan shi a ƙasa ɗin nan, ya sake maganinsa a sama inda Sidratul Muntaha, a magariyar tuƙewa lokacin da aka yi Isra'i da Miraji. Manzo Allah da Isra'i da Miraji, kamar yadda muke faɗa kullum, yana da shekara 52 da watanni aka Isra'i da Miraji, sauran wata 8 ya kaure ya koma Madina. Da aka je Sidratul Muntaha ɗin, sai mala'ika Jibril ya ce masa, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mu mala'iku kowa yana da wurinsa inda baya wucewa, kaga nan ban taɓa wuce nan ba, saboda haka ba zan iya wucewa ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi tare da Rafraf har zuwa aka keta hujubai, aka je inda ba sama ba ƙasa ba komi ba kowa sai Allah subhanahu wata'ala. To a ƙa'idar ɗan adam yana girmama babbansa balle ubangijinsa. To mu yadda ‘yan adam, mu yadda muke girmama manya kashi-kashi ne. Akwai waɗanda suke force, wato masu ɗamara a cikin gwamnati, sojoji, police, wato ‘yan sanda kenan, immigration da custom, duk da masu ɗamara. Yadda suke girmama manyansu, kafa suke haɗawa, musamman idan sun sa ofisansu a mota sun rufe ƙofar, sai su ɗaga hannunsu ɗaya su kai wajen kunnensu, sai su tsara. Ma'anansa ka zauna lafiya, ba wanda ya sai taɓa ka sai wanda ya sare wuya na ɗin nan. Shine ma'anansa, ba su ce komai ba, amma haka suka faɗa da lisanul hali. To a nan shi Allah ba hannu ɗaya ake ɗaga masa ba, hannu biyu ake ɗaga masa. A ce kaga Allah da abin da muka sani da abin da ba mu sani ba, da duniya da lahira da kuma mun jefar, Allahu Akbar, mun koma wajenka. A maimakon hannu ɗaya yadda force suke yi. To in an yi haka ɗin kabbara kenan. To abin da za a yi, su akwai manya, su kuma ƴan siyasa, su ba sara musu ake yi ba, a gabansu ake tsayawa, ana duban su, ana duban jama'a, ana magana, ana ce kaga wannan, kun ga wannan, ba domin saboda da ba ku samu taki ba, da ba ku samu kwalta ba, da ba ku samu asibiti ba, da ba ku samu makaranta ba, da ba ku samu kaza da kaza da kaza da kaza ba. Yanzu ma an yi riga an rubuta kwangila, za a yi kaza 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 kaza, in kun sake zaɓen sa abin da za ku samu kaza kaza, ai tai masa kirari, ana ai masa kirari. Wato wannan kirari shine girmama manyan ƴan siyasa, su kuma ba sara musu ake yi kamar na force ba. Shi ko wannan in mun kabbara mun Allahu akbar din, sai mu tsaya gaban Allah mu ce masa kirari, mu karanta Fatiha, alhamdulillah wa salamun ala ibadillahi tabi, Allahu khairun amma tushrikun, amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'an fa anbatna bi hadaiqa zata bahja ma kana lakum an tumbitu shajara a ilahum ma Allah bal hum qaumun ya'dilun, amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna bahri hajiza a ilahum ma Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Amma yujibu al-mudtarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'aluhum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Amman yahdikum في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Mu yi wa Allah kirayi, wanda yayi kaza yayi kaza yayi kaza, akwai wani sarki banda wannan? Wanda yayi kaza yayi kaza, akwai wani banda wannan? Mu yi masa kirari kamar yadda ƴan siyasa suke wa shugabannin su kirari, girman kenan. To daga nan sai akwai su kuma alƙalan nasara, ba sara musu ake yi ba, ba kirari ake musu ba, sunkuyawa ake yi kawai ce ko Ruku'u kenan, ruku'u kenan. To idan an taso daga ruku'u, to sai a koma a faɗi yadda ake wa sarakunan gargajiya dobale, a faɗi ƙasa sujada kenan. Yadda ake gaishe su kuma faɗuwa ake, waɗansu ma har dobale ake musu, waɗansu kuma a faɗi ce an gaishe ka, an gaishe ka, su kuma yadda ake musu kenan. Ba sarawa ake yi ba, ba kirari ake yi ba, ba sunkuya ake, a faɗuwa ake, an gaishe ka, an gaishe ka. Gaisuwar manya kenan wajen sarakuna. Su kuma da attajirai da surukai da iyaye zama ake ce mai gida baka da asuwa, mai gida baka da asuwa, a zaune, tahiya kenan. To waɗannan gaisuwoyi ba wanda ya isa a tara masa su sai Allah shi kadai. Saboda haka ne ake ci attahiyatu ba attahiyatu ba. Gaisuwoyi, gaisuwa irin na fos, gaisuwa irin na kirari, gaisuwa irin na sunkuyawa, gaisuwa irin na faɗuwa, gaisuwa irin na zama, ba wanda ya sa tara masa wannan gaisuwa sai Allah shi kadai. Sai a ce attahiyatu lillahi, duk wannan gaisuwoyi ba wanda za a yi masa su gaba ɗaya sai Allah shi kadai. Azzakiyatu lillah. To annabi ya ga Allah ya masa ilhamin wannan gaisuwa, ya gaida Allah, sannan suka gana. Abinda ya gaya masa ba mu sani ba, don ya ce fa auhi ila abdihi ma auhi, yayi wa bawansa wahayin da yayi masa, amma ya sanar da shi ulumul awwalina wal akhirina, ya ƙara masa ilimi. Allah ya ba annabi ilimin mutan farko da mutan ƙarshe, ya ƙara masa ilimin da mutan farko da mutan ƙarshe ba su sani ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya bashi sallah 50. Da ya zo dawowa, Sayyidina Musa ce ya nemi ragi a rage, ana ragewa har ta zama sallah 5 dai. Allah ce ma yubaddal qawlu dai ba ana bizallamin lil abidi. To yadda Isra'in da Mirajin suka faru kenan. Malamai suna cewa surar da muka wuto tun daga Kaf tana cewa fasabbih, tana cewa kai tasbihi wa idbaras sujudi. Da muka shigo wannan kuma tana nuna wilasirhum yastaghfiruna, Zariyati kenan. Da muka shigo wa Duri tana cewa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina sabbi bihamdi rabbika hina taqum wa min al-layli fasabbih idbaran nujumi. Wato idan mutum yana so ya zama bawan Allah, har Allah ya ɗauke shi ya kai shi wurin da wani bai taɓa zuwa ba, ya sanar da shi abin da wani bai sani ba, to ya yawanta sallah, ya yawanta sallah, ya yawanta zikirin Allah, daga nan zai hau har ya iso nan. Da muka zo wannan najimi, kaga yanzu mun yi wusuli kenan. Da sallah ake yi da rakawo'i da zikirori da kuma yanzu an yi wusuli kenan, kaba qausain au adna ma ka zuwa fu'adu mara'a. To duk wanda yake sai zan ba Allah ta hannun hanya zai bi, a kula da farillai, a kula da nafilfili, a riƙe wani zikiri safe da yamma, tana yake zama bayin Allah har a zo nan a yi wusuli. To yanzu nan in mun ga wannan sura, abin mamaki, za mu samu sura guda uku. Ɗaya sura tana da aya 55, ta gaba da ita tana da aya 77, ta gaba da ita tana da aya 99. To waɗannan surori guda uku masu waɗannan ayoyi da yawan nan, dukkan cikinsu ba za ka samu alif lallon haƙuri ba, Allahu, sai dai zamiri, sai dai zamiri. In an zo suratul Hadidi sai ya fito da kansa ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, huwa ma ku aina ma kuntum. In an shigo Mujadala kuma babu ayar da ba ta da Allahu. Duk surar Mujadala gaba ɗaya, wata ayar ma tana da Allahu guda huɗu. Kowace aya tana da Allahu, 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 Allahu cikin karsami, ba ayar da ba ta da Allahu. Wata ma tana da guda huɗu, ba ma ɗaya ba, wata tana da guda uku. Amma daga suratul Qamari babu Allahu, suratul Rahman babu Allahu, suratul Waqi'a babu Allahu. 55, 77, 99, duk babu Allah cike, sai dai rabbu, rabbi kuma, rabbi kuma, arrahmanu, arrahmanu, nanu, nahnu, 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 nahnu. Ina da maganan zati subhanahu wata'ala. To saboda haka ake jawo hankalin mutane su hau su irtiqai, su nemi makamin bayin Allah sale. Ba a rufe ba, ba a rufe ba. Abinda aka rufe annabci kada aka rufe, da karmiyar da ba ta da kowa ba sai mutum ɗaya. To amma sauran duka ƙofa tana buɗe. Wa man yudi illa war rasula fa ulaka ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada was salihin. Har gaba da gobe in ka nemi makami a wurin Allah, Da ikhlasi da ibada da yawan zikiri da hada kai da bayin Allah da bin umarnin Allah, tsakaninka da Allah lafiya lau, Allahu akbar, tsakaninka da bayin Allah lafiya lau, assalamu alaikum, to komai zai samu insha Allah. Ma kazabal fuadu ma ra'a arunahu ala wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sit.
ولقد رأى نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
ولقد رآه نزلة أخرى عند السدرة المنتهى. An dai magariyar tuƙewa din indaha jannatul ma'wa.
عندها جنة المأوى.
In ake samun aljannar dawwama tana sama da sammai ne, tana sama da sammai ne. Dama Ubangiji ya faɗa mana wa fi ma rizqukum wa ma tu'aduna, abinda aka alƙawarin da shi, shi ma yana sama ne. Aljanna tana ƙarƙashin al'arshi ne aljanna, ita kuma ƙasa tana cikin ne. Wato saboda haka ake neman ai sama har a samu makami wajen Allah. Inda sidratil ma indaha jannatul mawa. Manzon Allah Isra'i da Mira yawo da shi, an yawo da shi, ya je ya ga wuta da mutane, Allah ya kiyaye mu. Shi manzo Allah in ya je wuta, wato mutuwa take yi, sai ga dama ta riga ta mutu, sai ya fita. Jibril, wannan waɗannan azaba iri kaza me laifin su? Wanda muka gani an musu azaba iri kaza iri kaza, me laifin su? Jibril ya faɗa masa. Aka gama ya aka shiga aljanna, yayi yawo cikin aljanna, ya ce amma ban shiga gidan Umaru ba. Kai, na ga wata mace mai kyau a lebbenta baƙaƙe haka. Umaru ya son mata masu baƙaƙen lebbe, shi yasa ya sa masa irin wannan matar. Kai kawa Umaru ya ce, ya Rasulullah, me yasa baka shiga gidan kishi? Haba ya Rasulullah, kai din ma sai ai maka kishi. Sallallahu alaihi wasallam. Indaha jannatul ma'wa.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Iz yaghsha sidrata ma yaghsha. A lokacin abin da ya rufe wannan magariya ya rufe, aka ce waɗansu fari ne irin na aljanna na zinariya suka zo suka rufe ita bishiyar magariya. Kar ka yi tsammanin fa ƙaramar bishiya ce, mai gudu sai ya shekara 100 yana gudu ƙarƙashin inuwanta bai gure ba. Iz yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma zaghal basar, annabi ya ga abubuwan mamaki iri iri irin waɗannan, ya ishe ka dai ya gama Allah, amma duk da haka idonsa bai kauce don tsoron ganin abin mamaki ba, wa ma ɗage kuma bai sama ya ji tsoro ba.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haqiqa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haqiqa ya ga wani abu na manya-manyan ayoyin Allah Ubangijinsa. Dama lokacin da aka ɗauke shi aka ce za a kai shi wajen Allah, sai aka ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, barin a neme shi ta wajen tafiya, sai an yi masafa tukun an je wani wuri a same shi, gashi wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sai aka ce ai maganan mai sauƙi ce, subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mun yi haka ne don mu nuna masa wani abu na cikin ayoyinmu, kuma ya je ya gano sallallahu alaihi wasallama, ya je ma hallahu qablahu insi, ya je wurin da ba wanda ya taɓa zuwa wurin a cikin dukkan halitta gaba ɗaya, mala'ika ko manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda shine yake da li waqtun ma Allah la yasuni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Laqad ra'a, haqiqa annabi ya ga min ayati rabbi, wani abu na ayoyin ubangijinsa al-kubra masu girma.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. A lokacin da tsanani yayi tsanani na zaman Makka na wahala, ya fito ya je Ta'if, nan ma aka hada shi da wawaye suka yi ta jifa, wuri duka ya yi tsanani. Amminsa ya rasu a cikin watan azumi, Abu Talib, wanda yake kare shi a cikin kafirai maza. Matarsa uwar gida Khadija ta rasu a cikin wannan watan na azumi din, wanda take kare cikin mata. To a cikin watan Shawwal ne je Ta'if din, ya dawo aka so samun mutane wato shekara 2.
Da wata 4 sannan aka yi wannan Isra'i da Miraji. Ma'anansa Allah ya nuna wa duniya ikonsa. ‘Yan kafiran Maka, ‘yan cikin cokali, ‘yan kaɗan ne fa suka dame shi da shi da sahabbansa. Bari ya nuna maka. Allah ya kai shi ya nuna masa dukkan zaɓaɓɓun bayinsa gaba ɗaya, annabawa tun daga nan duniya Kudus, duk waɗannan suna ƙarƙashin umarninsa ne. Su kuma kowane mutumin duniya yana ƙarƙashin umarninsu, wanda duk ya fita ya ƙi, kafiri ɗan wuta ne shi. To duk waɗannan manzanni shine shugabansu, ya yi sallah da su, yana limamin su. Aka nuna masa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk gaba gida suna cike da mala'iku, banda Allah ba wanda ya san iyakan adadin mala'iku da suke cikin sammai sai Allah kadai. Sai Allah kadai ya san adadin su. Amma dukkan su gabaki ɗaya suna ƙarƙashin umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cikin soyayyarsa da bikinsa dukkan su gaba ɗaya. Har ma yana cewa kullu shay'in ya'lamu anni rasulullah illa usatal jinni usata bani adam. Kowane abu ya yarda ni manzon Allah ne, ya imani da ni, yana so na, sai dai kafiran mutane da kafiran aljanu. To annabi ya je ya ga waɗannan abubuwa duk gabaki da abubuwan mamakin nan gaba ɗaya, ya je ya dawo. Ku mutanen Makka masu Lata da Uzza da Manata, kuma haka shaninku yake? Ba ne mutum Annabi Muhammadu, wai ana tambayi masu gumaka su ma sha'anin sun haka yake? Wane su sha'anin su? Afara'aytum, muna tambayan ku ba mu labari, Allata wal Uzza, da Latan da kuke bautawa, dodo da ake kiransa Lata wanda yake Ta'if, wal Uzza da dodon da yake ake bauta masa wanda yake tsakanin Makka da Madina, amma Qurayshawa suke bauta masa, Manata salisatal ukhra da Manata, wa'annan dodannin manyan dodannin ku kenan, su iyakan abin da kuke da shi kenan. Ga annabi sama da ƙasa ga baki ɗaya dukkan sammai da dukkan hujjai komi yana ƙarƙashin umarninsa. Ku kuna da wani abu da Lata da Uzza da Manata? Ku ba ni labari meye su waɗannan abun banza.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Alakumuz zakaru wa lahul unsa. Haka kuma maganan banza da kuke na jahilci, wai wanda yake da annabi a garinsa irin wannan danginsa ne, wanda yake sammai duk gabaki da abin da yake cikin sammai suna ƙarƙashin umarnin wannan mutum ɗan garinku ne. Ka ƙi shi ka bi wani abu shi Lata da Uzza da Manata don hauka. Kuma ina tambayan ku in ji Allah, wai kuna ce ina da ‘'ya'ya amma ‘'ya'yana mata ne, amma ku abin da kuke so ku haifa namiji, sannunku. Ala kuma zakar walau unsa, yanzu ku ne kuke so a ba ku ɗa namiji, amma shi Allah in yana da ‘'ya'yan ma mata ne, sannunku.
تلك إذا قسمة ضيزى.
Tilka izan qismatun dhiza. Inda aka ce ku ba kwa son ‘'ya'ya mata, shi ku Allah da bai da daɗin ma gaba ɗaya, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai kuka yi ƙaryan ku ce yana da ‘'ya'ya amma ‘'ya'yansa mata ne. Amma wannan dai rabon dai an yi rabon zalunci.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. Duk waɗannan abun banzan ai wani abu ne wanda kuka sassaka da kanku ko kuka kera da kanku, kuka sa musu sunaye da kanku. Inna illa asma'un, sunaye ne kawai wanda min ghairi musamman, abun banza ne wanda ku kuka nada musu, kuka rada musu sunayen, kuka bauta musu. Wani dutse ne, wata bishiya ce, Wani abu kaman katako haka kuke daddaura musu kayan ado ku ce su ne allolinku, sunaye ne na banza. Sammaitum wa antum wa aba'ukum ma anzalna biha min sultani, ba wata hujjar da Allah ya saukar cewa ku bi waɗannan dodanni za su cece ku, wa ya gaya muku? Haula shufa'auna inda Allah, suka ce waɗannan dodannin ba da banza muke bauta musu ba, su ne za su cece mu wajen Allah. Aka ce wannan magana dai Allah bai ce ba, Allah bai saukar ba. Ina kuka samu hujjar cewa waɗannan banzayen dodannin za su cece ku wajen Allah? Tilka idan qismatu in hiya illa asma'un sammaytum wa antum wa aba'ukum ma anzalna biha min sultan in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus. Babu abun kirki da suke bi sai dai zato, yadda iyayensu da kakannin suka bauta waɗannan dodanni, su ma suna zaton dodannin za su amfane su ne yadda iyayensu suka faɗa musu, yadda kakannin suka faɗa musu, suna zaton wai dodannin za su amfane su ne. In yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfusu, da kuma son zuciyar da suka gada wajen iyayensu da kakanninsu na barin gaskiya da bauta abun banza wai shi dodo. Wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. To tun da yake hakika ga gaskiya ta zo musu daga Allah ubangijinsu a hannun ɗan uwansu ba ƙureshe wanda yake mai asali, kowa ya san shi a gari, ɗan Bani Hashim wanda ba irinsa a Makkan ma kuma kun ce ba ku da irinsa, sunansa Muzammam, sunansa Amin, mai amana, mai alkawari, mai kirki, duk garin babu irinsa kuka ce. To sai lokacin da ya ce Allah ya aiko shi ya kawo muku shiriya ne, kuma har yanzu ba za ku bi shi ba, ku bar waɗannan abubuwan banza. Wargar hakika alhuda shiriya ja'ahum ya zo wa mutanen Makka, ya zo wa duniya gaba ɗaya, min rabbihim, daga Allah ubangijinsu. Annabi gaskiya ne, shiriya ne. Alqur'ani gaskiya ne, shiriya ne. Islam gaskiya ne, shiriya ne. Sun zo mana daga Allah wa duniya gaba ɗaya.
أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى.
Am lil insani ma tamanna falillahi al-akhiratu wal ula. Wai da kuke cewa waɗannan dodannin ma buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu don wani abu sai don su kai mu kusa da Allah kuma su cece mu wajen Allah. Haula shufa'auna inda Allah. To Allah ya ce am lil insani ma tamanna, shi kan dan adam duk abin da yayi guri zai samu shine zai samu, ko ba hujja ba haƙƙi. Idan kun yi gurin waɗannan dodannin banzan su ne za su cece ku, to kun yi gurin banzan da ba zai amfane ku ba. Ga wanda za ku bi ku shirye shine ɗan uwanku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babban balarabe wanda Allah ya muku alheri da shi. Laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Haƙiƙa Allah ya yi wa mu'minai alheri tunda ya aiko musu wannan babban manzo daga cikinsu, ɗan uwansu balarabe ba ƙureshe, ɗan uwansu ɗan adam, ba wani aljani ko wani malaka ko wata halitta daga cikin halittun Allah ba. Allah ya yi mana alheri da aiko mana wannan babban mutum mai koya mana littafi, yu'allimul kitaba wal hikmata, ya koya mana sunna, ya koya mana shari'a. Da ko lokacin da annabin bai zo ba muna cikin bata ne, zuwansa ne ya kawo mana wannan shari'a. Wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Am lil insani ma tamanna falillahi al-akhiratu wal ula. A duniya da lahira duk ba a neman su wajen dodo, a'a, sai wajen Allah. Allah shine mai duniya, shine mai lahira. Mai neman duniya ya je wajen Allah ya nema, amma yana da hankali ya hada da lahira, kare ya nemi abu ɗaya. Kare ya ce rabbana atina fid dunya, a'a, in ya ce rabbana atina fid dunya, Allah zai ce ma lahu fil akhirati min khalaq. In ka roƙe duniya kadai baka sa lahira ba, ka tabbata na gama da kai kenan. A lahira baka da komi a wurina, kuma a duniyar ma yadda na ga dama zan baka, ba yadda ka ga dama ba. Liman nuridu summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. In mutum yana da hankali ya nemi duniya da lahira gaba ɗaya wajen Allah, ya kace rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, kuma yayi aikin samun duniya din, yayi aikin samun lahira din. Ba ina roƙon Allah Allah ya bashi duniya ya haɗa hannayensa ba noma ba nema, a'a, dole ne ko noma ko nema.
In kana neman duniya ba dole ko noma ko nema, amma ka haɗa hannun kana roƙon Allah ya baka duniya, a'a. In ko lahira ne to farillai da nafilfili da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar kana so aljanna amma kana zaune ba farilla ba nafila, guri kawai, ba zai yiwu ba.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء، إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. Ba wai dodo zai cece ku ba, in gaya muku gaskiya, ko mala'ika bai da iko ya ceci wani sai ya samu izini daga Allah, balle dodo. Wa kam da yawa min malakin mala'iku fis samawati a sammai suna da yawa, amma shafa'atum cetonsu la tughni ba ta yiwa ba ta wadatarwa illa an yasha Allah wa yarda. Sai dan Allah ya ga dama ya yarda ce su yi ceto, to za su yi ceto. Mala'iku za su yi ceto in Allah ya ba da izini ya yarda. Annaba suna yin ceto bayan Allah ya ba da izini ya yarda. Wannan duka sai an ba da shafa'atul kubra, manzo Allah ya riga ya karɓi takardan ceto gaba ɗaya tukuna, sannan a ba da izini sauran ma su yi ceto. Yarda. Wanda za a yi wa ceto sai yana da takarda. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Ba wanda zai samu ceton shi ko sai ya nuna takardarsa, ina la ilaha illallah ka gata, to shi kenan za ka samu ceto, amma ba la ilaha illallah cikin kayanka, babu takarda ba ceto. Mai ceto zai yi ceto in ya samu izini daga Allah ya yarda, shi ko wanda za a ceta sai ya zo da takarda. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati laysammuna al mala'ikata tasmiyata lunsa. Masu dangana wa Allah ‘ya'ya, wai ‘ya'yansa mala'iku ne, mala'iku ne su ne ‘ya'yan Allah amma mata ne, wai su ma za su yi ceto. Allah ce ba za su yi ceto ba, ba za su ceci kafiri ba wanda ba shi da imani. Innal ladina la yu'minu bil akhirati, wanda ba su yi imani da ranar lahira ba, su ne laysammuna al mala'ikata suke kiran mala'iku tasmiyatal unsa, suna kiran al mala'ikatu banatullahi. To ba su da imani, saboda haka ba su da ceto a wurin Allah, ba wanda zai cece su. Suna kiran mala'iku da kiran mata banatu banatu, amma sai su dangana shi ga Allah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan subhanallah.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
ما لهم به من ليسمون الملائكة تسمية الأنثى ما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. Ba su da wani sani a lokacin su ai ba san mala'ikun ba, ba su taba ganin su ba, balle san mata ne ko maza ne ba, balle su dangana musu matunta ko su dangana su wai su ƴaƴan Allah ne. Amma lahum bizalika min ilm, ba su da ilimin komai a cikin sha'anin mala'iku. In yattabi'una illa zanna, zato dai kawai sun gada iyaye da kakannu, sun tashi suna jin iyayen suna faɗin su masu bautan mala'iku ne, ƴaƴan Allah za su cece su a lahira. In yattabi'una illa zanna wa inna zanna la yughni min haqqi shay'an, zato kurum baya wadatarwa a cikin gaskiya komai, zato baya wadatarwa ga gaskiya komai, sai dai in kyakkyawan zato ne. Akwai zato mai kyau, husnul zanni, akwai zato mai muni, su'uz zanni. To irin wannan wanda ya kauce hanyar Allah ɗin dama su'uz zanni ne, su'uz zanni bai da wani amfani. In yattabi'una illa zanna wa inna zanna la yughni min haqqi shay'an, ba zai wadatar da komai ba cikin samo gaskiya. Amma husnul zanni Yadda fuqaha'u suke yi, an nemi hukunci an rasa, ba a gano cikin Alƙur'ani ba, ba a gano cikin hadisi ba, ba a gano cikin hukuncin sahabbai ba, ga kuma ya faɗo dole sai an yanka masa hukunci. To sai malamai su yi ta tunani, su kyauta zato tsakaninsu da Allah, su yi ta kyauta zato Allah, Allah ka ganar da mu hukuncin nan, Allah ka ganar, sai Allah ya musu ilhama su fahimci wani hukunci, su ce wannan abu yana kama da hukuncin kaza da Allah ya faɗi kaza a cikin Alƙur'ani, da Annabi ya faɗi kaza a cikin hadisi. To nan ne za su kawo su fito da hukuncin a tabbatar da shi, a ce masa wane ya faɗa, wane ya yi hukunci da haka, ya zama mazhabarsa kenan. A nan idan dai Imam Malik ya faɗi magana ta zama hujja cikin addini, in dai Imam Shafi'i ya faɗi magana ta zama hujja cikin addini, in dai Abu Hanifa ya faɗi magana ta zama hujja cikin addini, in dai Ahmadu ibn Hanbal ya faɗi magana ta zama hujja cikin addini, duk waɗannan mujtahidai ne. Wanda ya fi su tsufa shine al-Imamu Tabi'i, wato Abu Hanifa shine ya fi su duka wajen shekaru, domin shi ya ga sahabbai da yawa, saboda haka shi tabi'i ne. Amma abin da haddace cikin hadisi bai fi 70,000 ba. Wanda ya biyo bayansa shine Imam Malik. Imam Malik shekaran da aka haife shi a Madina, hijira tana da shekara 92 ko 93, hijira tana da shekara 93 aka haifi Imam Malik. A shekaran ne sahabbai suka kare a Madina. Akwai saura a duniya amma shi bai gan shi ba, a Madina dai babu, saboda haka bai ga sahabi, bai zama tabi'i ba kenan. Amma duka duka abin da ya haddace hadisi ba zai wuce 100,000 ba. Sannan wanda ya biyo bayansa shine Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i almajirin Imam Malik ne, ya rawaici Muwaɗɗa a wajensa kamun ya wuce ya je ƙasar Abu Hanifa, inda ya tadda halifofin Abu Hanifa, ya koyo irin fahimta irin tasu. Amma shi Imamu Shafi'i abin da ya haddace bai wuce hadisi 300,000 ba. Kaga ana ci gaba kenan, ana ci gaba. Amma Ahmadu ibn Hanbal, wanda shine ƙarshen su na wannan mujtahidai guda huɗu, ya haddace hadisi tsakanin hadisi sahihi mutawatiri da hadisi hasanul da hadisi sahihun li nafsi, sahihun li zati, sahihun li ghairihi, da hadisi wanda Turmuzi yake kansa hasani, da hadisi da'ifi, har hadisi maudu'i dole sai an san shi don a bambance shi tsakanin da hadisin gaskiya. Abin da ya haddace ya fi 1,100,000. To saboda haka su ba abu ne kaɗan ba, ba irin mutanen zamani ba ne, sun yi ilimin, sun ji tsoron Allah, Allah ya buɗa musu, sun ji tsoron Allah, Allah ya buɗa musu, wattaqullaha yu'allimukumullah. Yana daga cikin abubuwan da Allah yake musu ilhama. A zamanin Abu Hanifa, wata mace tana wankan gawa, sai hannunta ya manne a jikin farjin mace, aka rasa yadda za a fidda hannu, aka rasa yadda za a fidda hannu. Aka yi ta tambaya ya za a yi, ya za a yi, aka tambayi Imam Abu Hanifa, ya ce ai mata bulala 80. Sai aka yi mata bulala 80, sai ta daga hannu, hannu sai ya tashi. Sai aka ce a tambaye ta me ta faɗa lokacin da ta ɗora hannu akan farjin matar. Ashe lokacin da take wanke ta, ta ɗora hannu a farjin ta, wannan abu an sha sabon Allah da shi. Ta ce wannan abu an sha sabon Allah da shi. To sai hannun ya manne saboda ba shaida, ba za ta kare kanta ba. Shi ki sai ta hannun ya manne a jikin farjin, sai da aka yi bulala 80 aka ɗage hannun. To kaga irin waɗannan ilhamomi banda bayin Allah wanda suke da wattaqullaha allimukullah, wa yake samun irin waɗannan? To wai idan dai Abu Hanifa ya faɗi magana ta zama hujja cikin addini, haka Imam Malik, haka Imam Shafi, haka Imam Ahmad ibn Hanbal, idan wani ya soki hukuncin sai na Umaru, ai yayi babban laifi a cikin musulunci. Dai wani musulmi ya soki hukuncin sai na Umaru, ya ce bai yarda da shi ba, to yayi babban laifi, don shi sai na Umaru yana da garanti a cikin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di addu alaiha bin nawajid. Annabi ya ce Allah ya ce ku bi ni ko?
Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ga wanda za ku bi ku shiriya. Eh, to ni ko na ce ga waɗanda za ku bi ku shiriya, su ne khalifofi na shiryayyun nan ma'abuta rushdi, wato gaba da huda, su ne za ku bi ku shiriya. To sai na Umaru shi ne lamba na biyu daga Abubakar sai shi. Saboda haka abun Abubakar ya faɗi a cikin addini zai zama hukunci a musulunci, abun da Umar ya faɗi zai zama hukunci a cikin musulunci. Duk wanda ya rena su ya soki hukuncin su, to yayi babban laifi a cikin musulunci. Har na ji wani yana cewa wai to da aka ce rashidina ai sai sun haɗu tukunna, sai sun haɗu tukunna. To yanzu lokaci ɗaya ne suka zama khalifofi din? A zamanin Abubakar ne Umar ya zama khalifa? A zamanin Abubakar da Umar ne Usman ya zama khalifa? A zamanin Abubakar da Umaru da Usman ne Ali ya zama khalifa? To yaushe za su haɗu suna khalifofi gaba ɗaya? Yanzu mun ce mun yi imani da annaba gaba ɗaya, wato in an ware ɗaya ban da shi kenan sai sun haɗu mu yi imani da su? To alhamdulillah, wato a dogara ba mu tashi mun samu annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba zamanin mu aka yi shi ba, ba mu tashi mun samu sahabbai ba, ba zamanin mu aka yi su ba, ba mu samu tabi'ai ba. To in mun samu malamai ma'abuta gaskiya mu riƙe su, za su kai mu gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma fa in aka rabu da su to an rabu da annabin gaba ɗaya. Ina za a in ka rushe matakalan gidanka, ina za ka da ya za ka yi ka hau sama? Baka da fuka-fuki. Ka rushe matakala, baka da fuka-fuki, yaushe za ka hau sama? Ko da kana sama ne aka cire matakala, ai faɗowa za ka yi. Saboda haka matakala, ya yi lazima taqulla wabtagu ilayhi wasila. Allah ce ku ji tsoron Allah, ku ne matakala zuwa ga Allah. Matakala zuwa ga Allah su ne malamai din, za su kai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi kai ka ga Allah. So liman yasha'u wa yardi, innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsi wa ma lahum bihi min ilm in yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min haqqi shay'a. Akwai husnul zanni, akwai su'u zanni. Su'u zanni bai da amfani, husnul zanni yake da amfani. Fa'arid amman tawalli an zikrina, Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka fita sha'anin duk wanda ya ba wannan Qur'ani nawa baya, duk wanda ya ba Qur'ani baya, ko kuma duk wanda ya bai wa zikiri baya, ka rabu da shi. Farid amman tawalli an zikrina, duk wanda ya rabu da ambatonmu, ya ba ambatonmu baya, ya bar zikiri, ya bar Qur'ani, to ka rabu da shi. Mun gane kenan wannan mutum walam yurid illa alhayata ad-dunya, ba abin da yake nufi sai duniya kadai. Shi yasa ya rabu da annabi, ya rabu da Qur'ani, ya rabu da zikirin Allah, ya rabu da bayin Allah, saboda duniya kadai yake so, ita kadai yake so. Na ba shiga dariga, ya kai shiga dariga. Dariga Tijaniya Allah yana son ayi, kuma bai ce dole ba. Ya ce inna la yuhibbut tawwabina wazkuru isma rabbika bukratan wa asila wazkuru Allah kaseeran la'allakum tuflihuna. Amma bai ce dole ba, ce faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Saboda haka in ka shiga ya zama dole gare ka, saboda cika alƙawari, wa bil ahdi innal ahda kana masulan. In ka shiga ba a fita, ba hada da wata dariƙa, ba ziyarar wasu wali sai wanda suke cikin ɗariƙa Tijaniya. Ziyara kaman bara ce, wanda ya sauka gidan Shehu Tijani ya wuce ya ɗauki koko shi gidajen wali yana bara. Kulawa da sallah da yinta cikin jama'a in an samu, girmama iyaye da yi musu biyayya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in ka samu jan uwa, kuma ba a shan taba, kuma ka sa tsoron Allah cikin zuciya, saboda tsoron Allah ya taimake ka aikata abin da Allah ya ba da umarni, ya taimake ka nisantan abin da Allah ya hana. Zaka iya, na baka zai ga Shehu Tijani, ka je ka karɓa, ka je akwai maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم من ضل عن سبيله هو أعلم بمن اهتدى. Abin da yasa ya zaɓi duniya bai tambayi Allah lahira ba, iyakan abin da ya sani kenan, bai san wata lahira ba, iyakan shi duniya kadai ya sani. Farin cikinsa duniya, bakin cikinsa duniya, aikinsa duniya, himmarsa duniya, sonsa duniya, bai san ma wata lahira balle neme ta. Amma ya san ta Allah ce, yana ce rabbana atina fid dunya, rabbana atina fid dunya. Allah ce to wannan wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Man kana yuridu al ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhura.
Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Allah ya ce ni ne mai duniya, ni ne mai lahira. Mai neman duniya ita kadai, to albishirin zan bashi duniya, amma yadda nake so ba yadda yake so ba, kuma ya sani mun yi ban kwana, bai da wani abu a wurina sai wutan jahannama in ya mutu. Amma wanda yake neman lahira kuma ya aiki irin na neman lahira din, maraba da shi, zan bashi lahira. Wancan din ma zan bashi, wannan din ma zan bashi, domin ina da yalwan baiwa, baiwa, ina da yalwan baiwa, ni mai bayarwa ne in ji Allah. Walam yurid illa alhayata ad-dunya, wanda ya ba Qur'ani baya, ya ba musulunci baya, to abin da ya sa shi wannan saboda ba abin da yake nufi sai duniya. Zalika mablaghu min ilmi, iyakan abin da ya sani kenan duniya, bai san lahira ba. Kamar yadda muka karanta kwanan baya, muka ce lokacin da muke wata hikaya, muka ce mutanen hawa huɗu ne. Wato kamar yadda wani ya ce as-sufi ghayatu huwa Allah, muka yi masa bayani ce na farko ya san duniya, ya san ta Allah ce, Allah ita duniyar kadai yake nema, yana ce Allah ya bashi duniya, Allah ya bashi duniya. To wannan ghayatu huwa duniya. Akwai wanda yake sama da shi yana neman duniya da lahira, yana ta roƙon Allah, yana ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka bani jin daɗi a duniya, ka bani jin daɗi a lahira, ka kiyaye ni azabar wuta. To wannan kuma ghayatu ad-dunya wal akhirah, wato abin da ya dame shi kenan duniya da lahira, kamar yadda wancan kuma iyakan damuwarsa duniya kadai, wannan kuma iyakan damuwarsa duniya da lahira. Na sama da shi na uku ya ji Allah yana ce wa ridwanu min Allah akbar, zalika huwal fawzul azim. Allah yana da wani abu yafi aljanna daɗi, shine yardan Allah. Yardan Allah yafi aljanna daɗi, shine babban rabo shi. To mu ko yardan Allah za mu nema, zan nemi yardan Allah ne ko da zan sai da kaina in samu, to sai na nema. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Wannan yardan Allah ke na ko da zai za ta bai sai da kansa, wannan ghayatuhu ridallah. Sai na huɗu na ƙarshe sai ji Allah yana cewa fa firru ila Allah, ku gudu ku tafi wajen Allah. Fa firru ila Allah, ku gudu ku tafi wajen Allah. Sai ya rasa yadda zai yi. Allah ya ce yana ko ina, ya fi kusa da kai akan komi, to ina za ka gudu ka gan shi? Balle wanda suka je yana zaune a sama kan al'arshi, yaushe za ka hawa sama ka same, kai gudu ka same shi a sama al'arshi? To sai ya damu aka ce a'a, ai qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, duk mai neman Allah ya zo ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah yake cewa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah, ila Allah, ila Allah wa rasulihi. A tafi wajen manzon Allah shine tafiya wajen Allah. Saboda haka su kuma himmarsu da soyayyarsu da damuwarsu da ayyukansu da tunaninsu da komai suka kare shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka same shi yana zikiri, sai ya ja su wajen zikiri, har Allah yana ce musu da shi da su duka yana ce musu wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, lazimin sabi lazimin yamma kenan, bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Ana kiransa sufi. To shine ake ce sufi ghayatu huwa Allah, ba duniya ko duniya wal akhirah ko rida Allah ba, ghayatu huwa Allah. Zalika mablaghuhum min al-ilm, inna rabbaka huwa a'lamu man dalla an sabilihi wa huwa a'lamu man ihtada. Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, huwa a'lamu, shine masanin, biman dalla, wanda ya bace, an sabilihi, ya bar hanyarsa ya bace. Allah shine ya san wanda ya bar hanyarsa ya bace. Tunda Allah ya sani, mala'iku sun sani, ai malamai ma sun sani kenan. Shahida Allah annahu la ilaha illa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya san wanda ya bace ya bar hanyar Allah, mala'ikun sun san wanda ya bace ya bar hanyar Allah, malamai ma na gaskiya sun san wanda ya bace ya bar hanyar Allah. Tunda Allah ce shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi wa huwa a'lamu man ihtada, kuma shi yafi kowa sanin wanda yake shiryayye. Saboda haka a kama hanyar Allah, a kama hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar malamai.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Sama da ƙasa, ba wai walillahi l'akhiratu wal ula, ba wai duniya da lahira kadai ne kayan Allah ba, Da sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu da komi da komai ma, wanda muka ji da wanda mu ji ba, duk na Allah ne gabaki ɗaya. Ya yi haka ne zai matar da mutane, zai tashe su don me? Liyajziyal ladina asa'u ma amilu, don waɗanda suka munana aiki a saka musu mummuna aikinsu. Wajziyal ladina ahsanu bil husna, wanda suka yi kyakkyawan aiki kuma ya saka musu da kyakkyawan abu, shine aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, ya ƙara musu ma waladaina mazid, ya ƙara musu ganin Allah.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم ولا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Su wane ne wanda suka kyautata aiki wanda za a saka musu da husna ɗin? Su wane ne wanda Allah ya san sun shirya ɗin? Huwa a'lamu man ihtada. Su wane ne? Su ne allazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fawahisha, su ne wanda suka nesanci manya-manyan zunubai wanda suke sun danganci waɗansu hanya daban, wal fawahisha da zunubai wanda suka danganci zinace zinace da liwaɗi. Duk inda aka ce fahisha ko fawahish, to ya danganci sabon Allah cikin sha'awa kenan. Wanda suka nisanci manya-manyan kaba'ira kaman shan giya, kaman sata, kaman ƙarya, kaman annabimanci, kaman girman kai, kaman ujubi, ga sunan dai manya-manyan kaba'ira. Abdullahi ibn Abbas ya ce sun kai wajen 70 kaba'ira ɗin. To dai malamai suka ce duk abin da Allah ya ambata, duk halin da Allah ya ambata ce a tannalu azaban liman ko azaban muhinan, duk wanda ya kaza za mu sa shi, za mu sa cikin azaba mai radadi ko mai wulakanci, to yana daga cikin kaba'ira. To allazina su ne waɗannan yajtanibuna, masu nesantan kaba'ira lismin, manya-manyan zunubai, wal fawahisha, da manya-manyan zunubai na zina ko na liwaɗi, masu nesantan waɗannan su ne shiryayyu ɗin, su ne shiryayyu ɗin, su ne wanda za a saka musu da husna ɗin. Ayar suratul nisa tana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. Manya manyan zunuban nan wanda an riga an lissafo su a cikin suratul an'ami gaba ɗaya, da aka gama lissafin su aka faɗi hani, aka yi umurni, aka wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. To wanda suka nisanci wannan manyan kaba'ira, kaba'ira lism wal fawahisha illa lamam, sai dai abin da ba a rasawa na ƙananan zunubai ko kuma abin da yake faɗowa wani lokaci lokaci a cikin kaba'ira ɗin, a tuba a rabu da shi, bai zama mustamirri ba. To waɗannan su ne wanda suka a cikin manihita dai ɗin, waɗanda suka shirya ɗin, wanda za a biya su da husna ɗin. Allah ya samu daga cikin su. A yajtanibuna kaba'ir wal fawahish illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Aka ce to an tambayi sahabbai musamman Ibn Abbas, aka ce to ya kaman zina? Yace to shi ma in yana faɗuwa sa'i sa'i a cikin wahala, ba mutumin ya saki jikinsa a cikin abun ba, to yana daga cikin lamam, abun da yake faɗuwa sa'i sa'i, za a hada da wancan din, don inna rabbaka wasi'ul maghfira, don Allah yana da yalwan gafara. Yana cewa la taqnatu min rahmatillah inna Allah qul ya ibadiyal asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda kuka yi zunubi kuka ɓata wa kanku, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tsammanin samun rahama ta, inji Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah mai gafarta dukkan zunubai ne gaba ɗaya. Allah mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya saboda mai yalwan gafara ne.
Anan kuma ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfirati, Allah ubangijinka mai yalwar rahama ne, mai gafara ne. An kamo mashayi an masa duka a zamanin manzon Allah, aka sake kamo shi aka yi masa bulala. A lokacin ba lissafa bulalan ta kai kamar yadda ta kai ko 40 ko 80 din ba, ana ta dukan mutum da haka da takalmi ne da mari da yan tsumagu ne haka. To sai aka kama abun ya faru gari sau uku. A na ukun sai na wace wannan mutum an saba kama shi, Allah tsine maka. Annabi ce la ya Umaru la tu'ini shaytana alaihi fa innahu rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu. Kai Umaru, kar ka taimaki shaytan akan sa mana. Yanzu ma ga yadda yake, balle in ka hada ka ce Allah tsine masa, ya hada shi da shaytan. Mutum ne mai son Allah mai son annabi, kar ka tsine masa. Kaga yalwan gafara kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbai, sai wani bako mutumin kauye zo yana jin wa'azi, sai fitsari ya kama shi, sai ya tashi ga masallaci saboda kar a gan shi ba, zai fitsari a cikin masallaci, sai aka tashi ca a kansa. Annabi ce a a ku bar shi ya gama fitsarinsa, ku zuba, ku ɗauko gugar ruwa ku zuba, kar ku tsananta. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru, innama bu'istum muyassirina wa lam tu'asu mu'assirina, fariqu wala bawli sajlan min ma'in aw dhunuban min ma'in. Yace don Allah ku riƙa sauwake lamura, kar ku riƙa tsanantawa, kar ku riƙa tsanantawa. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru, ku riƙa ga mutane albishir, kar ku riƙa kore mutane ga barin Allah. Allah mai azaba ne, Allah mai kaza kaza. A'a, ku jawo hankulan mutane, kar ku kore mutane daga Allah. Ya wuce in yayi fitsarin ku ɗauko guga ku zuba akan fitsarin, in ya koma gida ce muna hana fitsari fa. Shikenan sai ya fitsarinsa ya gama, aka zuba ruwa kan fitsari, sai ya zo ya zauna. Sai ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wa la tahram ma'ana ahadan. Kace Allah na roƙon kai min gafara, Allah kai min rahama, kai wa Muhammadu nan rahama. Da yake sauran mutane duka ba su goyi bayan sa sai annabi ne ya koyi, ya ce wai annabi da shi da annabi kade. Annabi ya ce hajarta Allah wasiyan, amma ku ka tsare wa Allah bin nan nasa mai yalwa, ga yalwar rahama, ga yalwan gafara, ka tsare masa wannan duka. To Allah yana da yalwan gafara. Jama'a ai ta tuba wa Allah, a fiskanci Allah, a kyakkyawan zato wa Allah. Kada musulmi ya kulle a ransa don an jarrabe shi da wasu miyagun ayyuka ya kace ko ba zai samu aljanna ba ne, ko kadan. Kai ta tuba zaka samu aljanna. Wani na sabon Allah har ya kashe mutum 99, aka ce shikenan wannan kam da shi da samun rahama shikenan an gama. Sai ya je tambayi wani malami, an ce wai ni na kisan kai sau 99, an ce wai ba zan samu gafara ba, ko zan samu gafara ba abin da zan yi Allah min gafara. Yace a a wanda ya kisan kai mutum ɗaya ma yaya balle 99, wai ban gane, ban ga yadda zaka samu gafara ba. Sai ce to, sai ya kashe malami, ya bai cika 100, sai ya kashe malami. Sai ya sake tambayar wani malami, malami ya ce abin da ka tuba wa Allah kuma kai hijira, ka bar garinku ka koma garin bayin Allah salihai, ka je kai ta tuba a can, Allah zai maka gafara. Ya kaura kenan sai ya mutu a hanya. Sai mala'ikun azaba suka zo za su karɓe shi, mala'ikun rama suka zo za su cece shi. Sai suka yi ta jayayya, ka ce a to ai mala'ikun azaba suka ce ai namu ne, mala'ikun rama suka ce a'a ai namu ne, ai ya kaura ya bar garinku ya komo garinmu. Ce ai bai isa garin naku ba. Aka ce to a auna ina ne yafi daga inda ya fito da inda za shi. Sai aka auna aka ga jikinsa ya koma inda za shi din, sai aka ce to shikenan Allah ya masa gafara. Allah mai yalwan gafara ne, Allah mai yalwan gafara ne.
Muna fata kana lafiya, Allah ƙara maka lafiya kuma taimake ka. Tambayar mu shine, mutum ne aka yi masa satin kayansa, sai ce ya bar ma Allah, to daga baya kuma sai aka ga kayan ya karɓa, yaya zai da wannan kaya? Sai tambaya ta biyu.
Ya ce ya bar wa Allah?
Eh.
Ha, ya to ya zai yi? Ba ya ce ya bar wa Allah To an ga shi ya karɓi kayansa.
Eh, to amma kuma an ga kayan. To.
Dama bai gani ba ne shi ya bar wa Allah, yanzu da ya gani ba ya zama nasa ba.
Gano yau. To sai tambaya ta biyu, magana yake a masa bayani kan auren mutu'a.
Auren mutu'a. Auren mutu'a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko ana yin sa idan sahabbai sun yi tafiya sukan je gari a samu bazawara a daidai, mutum ya samu bazawara a daidaita da ita, zan yi kwana kaza a garin nan, zan aure ki, amma ran da zan tafi auren mu ya mutu. Sai su yi lada ta faɗi yadda za a biya ta. To suna tare har lokacin da ya tashi, in ya tashi kwanakin sun ƙare, aure ya mutu.
Idan kuma kwanaki sun ƙaru, sai su sake wani sabon agreement, shine ake kiransa auren mut'a. Amma daga ƙarshe annabi ya hana, daga ƙarshe annabi ya hana. An ba da umarni a yi, an yarda, aka hana, aka kuma a ce an yarda, aka hana, aka kuma a ce an hana, amma hani shine daga ƙarshe. Saboda haka wanda suke yin auren mut'a a yanzu Shi'a ne suke yi, su kuma ka san ba Ahlus sunna ba ne.
To, akan Allah, sai tambaya ta gaba shine.
Saboda haka aure dai abin da ya kamata a yi auren mutuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Auren mutuwa, ba auren mutu'a ba, auren mutuwa. Ko ka mutu ko ta mutu ko aure ya mutu.
Shehu, Shehu.
Auren mutuwa, ko ta mutu ko ka mutu ko aure ya mutu, amma babu mut'a.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى حضرة مولانا صفوة الإسلام وقدوة الأنام غيث الأعداء ومسألة الأحباب، الوارث الإبراهيمية وخليفة التجانية مولانا شيخ داهر عثمان بوتشي. يا شيخ، ما جوابكم في رجل أمه شريفة من سلالة المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم، يكون ابنها شريفا أو إلا أن يكون أباه شريفا؟
Wai wannan yana tambaya, wai mutumin da uwarsa sharifi ya ce babansa ba sharifi ba ne, shi ma zai zama sharifi? Eh, ta wajen ɓangaren mahaifiyarsa shi sharifi ne, amma samun shariftaka ta wajen uba ya fi ƙarfi, domin ya danganta da manzon Allah ta wajen uwarsa, yana da nisba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sharifan ma gabaki ɗaya asalin su ai ta wajen mace suka samu shariftaka, ita ce Ummul, shi ce Sayyida Fatimatu Zahra.
Na ƙarshe, akan Allah, yana tambaya ne, shi dai ya daɗe yana yin tasbihi, maimakon tasbihi salati yake yi manzon Allah idan ya yi sujjada.
In ya yi ruku ya ci salati yake, yana da kyau, amma abin da aka ba da umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da su ya ce ij'aluha fi ruku'i, ij'aluha fi sujudi.
Na'am. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mutanen wajen Rasulullahi za su koma gida.
Wajen Rasulullahi, Allah ya tara mu da Rasulullahi.
Amin.
Soyayyar Rasulullahi, Allah kai gida lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode muku wahadatul jam'i. Mun gode muku. Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu. Allah saka wa shi wani mutu alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurin mu. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Duk ƙarfin da yake neman karya musulunci, Allah ya karya shi. Allah ya karya ƙarfin kafirci, Allah ya karya ƙarfin kafirci, Allah ya ɗauka ƙarfin musulunci, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bakin mu Allah mai da su gidajen su lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
فاتحة صلاة الفاتحة.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.